Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Labari mai daɗi a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan bindiga suka kama ta a jihar Katsina, garin Kahutu, Ɗanja Local Government. A yanzu haka mun zo muku da cikakken rahoto mai daɗi a tattare da wannan mata wadda a yanzu haka tana hannun 'yan bindigan. Ga dai cikakken rahoton nan kai tsaye yana zuwa muku a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah in dai wannan zuwanka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. To mai sauraro, ka karkaɗe kunnenka sannan ka gyara zama domin jin cikakken rahoto a tattare da mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da 'yan bindiga suka kama ta a jihar Katsina. Kamar yadda kuka sani dai, yau kwana 6 ko kwana 7 ne 'yan bindigan suka kama mahaifiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara har gida da ke cikin jihar ta Katsina. Inda bayan 'yan bindigar sun ɗauki wannan mata kuma daga baya aka ji shiru, babu wani labari a tattare da baiwar Allah nan. Sai da aka kwan biyu 'yan bindigan suka yi magana akan cewa sun buƙaci a ba su kuɗin fansa naira miliyan 900, wanda kuɗin ya doshi biliyon 1, naira miliyan 100 ne kwata-kwata babu a cikin naira biliyon 1 abin da 'yan bindigar suka tambaya a matsayin kuɗin fansa. Wannan kuɗin fansan da 'yan bindigar suka tambaya ya matuƙar ɗaure wa mutane kai sosai da sosai. Bayan nan kuma a yanzu haka dai jiya an gudanar da addu'o'i akan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuɓutar da wannan mata daga hannun 'yan bindigan. Amma kuma 'yan bindigan yadda suke nunawa baiwar Allah na cikin ƙoshin lafiya a yanzu haka, kawai suna jira a ba su wannan kuɗi ne domin su sake ta. Mawaƙin dai Dauda Kahutu Rarara yanzu zai shiga ya fita ya san ya za a yi domin a fito da mahaifiyar tashi a cikin wannan halin ƙaƙani-kayi da take ciki a yanzu haka. Wannan rahoto da muka zo muku da shi kai tsaye a wannan tashar tamu mai albarka, in dai wannan shine ƙoƙarin zuwan ku na farko wannan tashar tamu mai albarka, ya kamata a ce kun daure kun dangwala mana subscribing, kana kun danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baku damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa a kan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da ziyartar wannan tashar tamu domin samun labaran duniya.